Zo da shiri ya zo da bindiga. Duk muna nan.
Da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. A wannan rana ga mu tare da Aminu Ɗan Auta, ƙungiyar damben jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Aminu Ɗan Auta, ka kalli masu kallo ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matatar gaskiya Ali Ramos a Shagon Kiɗa TV.
To masu kallo, kamar yadda aka sani da ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma za mu tattauna da Aminu Ɗan Auta, wato Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina, a wasu batutuwa daban-daban. Aminu, na san akwai batutuwa kuma akwai magana. Daga ganin Aminu Nasta dai akwai magana a bakinsa.
Ana magana.
Da farko za mu fara da, kamar yadda muka saba, za mu fara da wasan jihar Katsina a taƙaice a cikin minti ɗaya. Na san jihar Katsina ana fafata wasan dambe kuma akwai 'yan wasa.
Gaskiya ne wannan.
Me za ka ce wa 'yan kallo game da wasan jihar Katsina?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai ni mai Ali ɗan jarida. Yau jihar Katsina aƙalla za mu yi wasa guda huɗu, wanda yake wasannin nan da za a yi na kuɗi ne na naira 200,000. Akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Saƙaƙo Shagon Sanin Gurmaɗa, wanda za su yi dambe na naira 100,000. Sai akwai dambe da aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Dogon Sarƙa, wanda za su yi dambe na naira 50,000. Sai akwai dambe wanda za a yi da Ɗan Gosha da Bahagon Sha'aike na naira 20,000. Akwai dambe da za a maimaita tsakanin Ƙadara Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Bakude, dambe na naira 30,000. Kuma akwai 'yan wasa da suke akan hanya kamar su Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru, wanda suka taho suna kan hanyar zuwa wannan gari, da sauransu 'yan damben da ba zan kama sunansu ba sai sun sauka saboda halin rayuwa na maƙiya da magauta.
To masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu iya cewa masu kallo ku yi gaggawa a wannan rana ta Asabar domin kallon irin wannan gumurzu za a fafata a gidan damben Aminu Dambe da ke Open Theater a jihar Katsina Dikko. Aminu, bara mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Na san akwai batu.
Akwai batutuwa.
Shine bara mu koma inda ya fi ƙarfi, ko kuma inda zan iya cewa inda ya fi ciwa masu kallo da kuma al'umma gaba ɗaya na duniya tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Shine abin da mutane suke so, shine yau su ga ƙungiyar damben Katsina, su ga ƙungiyar damben Kano, su ga ƙungiyar damben Abuja, su ga ƙungiyar damben Nasarawa, su ga ƙungiyar damben Sokoto, su ga ƙungiyar damben Birnin Kebbi kansu a haɗe uwa ɗaya, ga Lagos uwa uba shine national chairman, ga Jos, Plateau kenan, ga kuma har da irin Ibadan da su irin su Ogere da wannan Ilesha da sauran wannan garin da suka buɗe kwanan nan, Ɗan Ƙwairo, me sunan Babura, duka.
To Lagos fa? Jos a Plateau. Eh. Ibadan. Ogere. Ilesha. Babura.
Yau idan masu kallo suka wayi gari suka ga kan waɗannan, don Aminu, masu kallo sun fahimce ku, sun fahimci kanku ba haɗe yake ba. Wai ma menene ya kawo wannan rashin haɗin kan ne? Katsina daban, Kano daban, Nasarawa daban, Abuja daban. Me yake kawo wannan rashin haɗin kan?
To, ɗan jarida, lalle ka yi tambaya kuma da za ka samu amsoshi. Shi akwai abu biyu zuwa uku. Kamar yadda muka saba faɗi, akwai wanda baya son ci gaban wasa a Najeriya.
To.
Zai hito a baki ya yi kuri ya ce shi ya ma dambe kaza, ya ma dambe kaza, ya ma me kai ma dambe. Duk wani dambe da kake tunani ka yi, an yi kafin ka. Duk wani abu da kake tunani wani ɗan dambe kaza, shi ɗan dambe fa na kowa ne. Ra'ayi ka da interest na wasu shi ke sa kai ba zai haɗu a dambe ba. Yau ba zan ce wai dan wane ya taso a dambe ba, ba zai je wani gari ba, a gari na kawai zai dambe. Na ɗaya baka isa ba. Damben nan ni na san duk ƙungiyoyin dambe waɗanda ke dambe yanzu, wanda babu wanda yake ƙungiyar dambe in ba Aminu Goje da Idris Ɓamɓarewa. Sannan babu wanda zai ma wani ikirari ya ce ma shi ya hidda wane, shi ya tada wane, ko sun yaya kaza. Wa ka yaye? In ana magana kai an ɗan jarida ta ba da lambar yabo a wannan shekarar da shekarar da ta gabata, ko mutum bai ma Allah sai ya ba jihar Katsina. Mun zauna mun yaye 'yan wasa waɗanda duniya su take son gani.
Duk wanda ya san dambe yake kallon ba san jihar Katsina ta yi Bahagon Alkansila. Ka san jihar Katsina ta yi Dogon Messi. Ka san jihar Katsina ta yi Dogon Jamilun Gwange. Ka san jihar Katsina ta yi Bahagon Sha'aike. Ka san ta fidda ɗan yana arewa. Ka san ta fidda Bahagon Ɗa'uta. Ka san ta fidda Bahagon Tayya. To ba yawan magana ba ne ba ruru shi ke kawo zan yi kaza. Ɗan dambe ɗan wasa na kowa ne. Daga da ka ce za ka yi hijacking ɗan wasa ka ce naka ne, to ba za ka zauna lafiya da sauran jihohi.
Aminu, bara maka wani tambaya. Na san kila masu kallo su ji wannan tambaya, shine batun ɗaukaka wannan wasa na dambe. Ana ganin kamar jihar Kano ita ce uwa uba a wajen yaye ɗan wasa da kuma ɗaga ɗan wasa a tarayyar Najeriya wajen promoting. So wasu suna ganin kamar ku sauran ƙungiyoyi ma kamar wajen suka wajen a jihar Kano kuke koyar duka wani abu. Kuma yanzu na ji kamar ka ce ku Katsina ku ne uwa uba.
Ko mutum bai so. Ai ita Katsina inda za ka gane gaban kowa take. Tun ga gidan damben da ka tako ka shigo, kai ka san gwamnati ke son a yi dambe, kuma gwamnati ke so a inganta al'adun gargajiya, kuma gwamnati ita ta yi gidan tarihi a Katsina. Sannan duk arewacin Najeriya babu inda ya yi ma gidan tarihi. Nawa aka yi Usman na Fodio, na aka yi Shehu Musa Yar'adua, na aka yi Idi Mai Damisa, na aka yi Ɗan Waire. In ka da ɓangaren dambe an yi Ɗan Dunawa, an yi Shago, an yi Sa'audu kai kaɗai gayya. To ya za ka gaya ma jihar Katsina ci gaba? Shi magana ci gaba baki ikon mai gari ƙasa ta yi. Babu wanda zai je wata ƙasa wani ya ce shi ne ogan wani. A'a, can inda kake yi kai ne ogan can garin.
Akwai tattaunawa da muka yi da Mamman Bashir Ɗanliti, ƙungiyar damben jihar Kano, yau kwana 2 da ya gabata. Mamman Bashir Ɗanliti ya ce su jihar Kano su suke renon 'yan wasa, su reni Ramadan. Ramadan kuma ana alfahari da shi a harkar dambe. Su suka reni Alhassan. Alhassan ana alfahari da shi a harkar dambe. Su suka reni Sha'aban. Ai Sha'aban ana alfahari da shi a harkar dambe. Kuna ganin wannan batu na Mamman Bashir Ɗanliti kamar akwai gyara ne a cikinsa, ko kuma ba haka ba ne, ko kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Ba ma ƙaramin gyara ba.
To menene gyara?
Duk wanda ya san Alhassan ga dambe, Gawan Bature ce ta fiddo Alhassan. Kuma daga Gawan Bature ni na ɗauko Alhassan. Alhassan ya zo jihar Katsina. Atata Alhassan ma da zuwan shi jihar Kano ba zai wuce shekara 1.5 ba. Sannan wani ya gaya maka ya ce shi ya reni Ramadan, kai ka san labari. Umar Fiyanu baya magana. Ramadan ma a jihar Kaduna ya fara dambe. Amma in aka ga ɗan dambe yana da nasibi, ya zo yana da ɗaukaka, to za a riƙe shi a ringa faɗaɗa mashi wasu maganganu wanda sai an tafi zai gane yaudarar shi ake. Sannan wani ya kawo maka magana, akwai wata magana da na ji ya hito yana yi ta cewa tun da Ramadan ya kwanta rashin lahiya ba wani ƙungiyar damben da ya ba Ramadan naira 100,000 ko ya mai alfarma. To ni na ƙaryata wannan magana. Kowa ya yi ta ƙarya yake.
To kai ka bashi wani abu ne ko kuma ka ji wani labarin wani wata ƙungiya ta ɗauki wani abu ta bashi?
Ni abin da nake ma Ramadan, tun da yake dambe da lafiyarsa Allah ya jarabce shi da ciwo, ban fasa ba. Kuma yaron bai yi sati 2 da barin Katsina ba, da wurin kwanansa da kuɗin abincinsa ba a rage masa ba. Sannan kuma da ya zo Katsina neman lafiya, ni kuɗin da yake wa ikirarin ba a ba Ramadan ɗin ba, na ba shi abin da ya fi. Sannan ko yau ɗin nan akwai wani mai gidansa da zai je gurin shi magani zai kai mashi. Ya ce mani wane ga magani an bani saboda hannun bawan Allah ka samu lafiya, da Allah ka cika mana naira kaza mu tafi an san mai magani. Yau ɗan wasa na kowa ne. Ba za mu zuba ido ba don matsala ta samu wani mu ce ba za mu shiga rayuwarsa ba. Kuma in a doka aka bi, ni bai kamata in shiga rayuwar Ramadan ba. Saboda ai ba ne yi dambensa ba. A jihar Kano aka riƙe shi ya dambe. Kuma ba dambe san Katsina ba, shi yasa muke masa uzuri. Ya zo nan garin Katsina dambe, ya shiga dambe da daddare, ya zo guri na za mu fara magana contract da shi. Ya zo ce masa kai haƙuri. An kira wani an ce in dawo jihar Kano yau.
Shi Ramadan kenan.
Shi Ramadan. Na ce me ya faru Ramadan? Ya ce a'a.
Mai gidansa ne ya kirawo shi ko kuma To.
Shi ƙungiyar damben. Da na yi mai magana na ce wai kai Ramadan me ya sa ba ka san jama'a? Ce a'a, ai ko me za a yi sai an bar shi zai. Na yi masa faɗa na ce kai ba ka da 'yancin kanka. Ɗan wasa ba na mutum ɗaya ba ne ba, na kowa ne. Riƙe yaron ake yi aka takura shi, in wani ƙungiya bai yi mai abu ba, bai laifi ba. Ni in ni na ƙaru da Ramadan ya tsaya ya man wahala kamar yadda ya ma wani, na rantse da girman Alƙur'ani ba za a duba shi a Najeriya. In yaron na ya samu miliyan 1 a dambe, kai ka samu tafi miliyan 20 da shi.
Kuma abin da ke taɓa su ita jihar kuma ta koma ta ƙasa yana da nasaba da kwanciyar da Ramadan ɗin yana rashin lafiya. Inda Ramadan ɗin yana lafiya ba haka ba. Amma inda ya zan samu kuɗin da zan sai fili da kai, in samu kuɗin da zan yi gida da kai, in ƙara gida da kai, na rantse da Allah ina iya saida su duka in ce in neman ma lafiya.
Aminu, bara mu tafi mu ƙara tafiya inda da ya fi al'umma suka fi son su ga wurin ya an je wurin shine wajen magana haɗin kan nan. Batu ne wannan batu na haɗin kai, haɗin kan ƙungiyoyi, ana ganin cewa idan kuka haɗa kai kamar wasan ma zai fi inganci, zai fi masu kallo ma za su so su ga kan naku ya haɗu, domin idan kan naku ya haɗu shi kansa wasan na dambe zai fi ingantuwa, zai fi ba mutane sha'awa. Wannan haɗin kai, Mamman Bashir Ɗanliti ya ce ku ne ba kwa son haɗin kan nan. Ta ɓangaren da bara mu je maganar abin da kuka shirya, shine maganar link, shine kun wato yanda za ku reni wasu 'yan dambe. Dan ana ganin cewa akwai kamfanin Dambe Warriors, wanda shi wannan kamfanin Dambe Warriors sai an reni 'yan dambe ne sun tashi, su ba sa ɗaukan mara kyau, sai an reni mai kyau ne sannan suke ɗauka, ba sa ɗaukan ɗan wasa mara kyau. Kun shirya za ku yi link inda za ku dinga fita jihohi domin ku inganta wasan nan. Kuka shirya ɗan kamar yadda ya faɗa, kun yi rantsuwa kai da kai da shi da Idris Ɓanɓara a ƙungiyar damben jihar Nasarawa. Daga baya kuka zo kuka yi betraying ɗinsa, ko in ce da Hausa kuka saba masa, kuka karya alƙawari. Wannan yana da nasaba da kamar ku ba kwa son ku ga wasan ya inganta sama da shi yanda yake so ya inganta.
To ai Kafin in zo na akwai magana biyu da zan yi.
Ya wannan batu yake? To.
Zan zo ma wurin. Ya fito ya ce wai ba a son ci gaban wasa, wasu kuɗi suke nema da dambe. To alhamdulillah, shi bambanci a bayyane yake. Mai neman kuɗi da dambe an san shi. Duk wanda ka ga ya ce a zo a yi final sau biyu aka yi ba a faɗi ba, ya ce a dawo gobe a sake, ya ƙara ɗaga ce a dawo a yi ba a faɗi ba, ƙasa ya nema. Semi final ma an yi sau uku.
Wai ana ganin shi in ka duba hujjar shi mai yin haka, ko da kai ne, ai ba a in aka ce wannan gasa ce to dole a fidda gwani. In ba a faɗi ba, ai ba a fidda gwani ba.
Eh, to na ji da ake maganar sport, ni dan sport ne. Ƙwallon ƙafa in aka jiro ba a penalty.
Ana penalty.
To me yasa ba za a yi zaɓe ba? Wanda ya ci kuɗi yake nema. Sannan duk duniya ta sani wanda ya kirari ya ce suna neman ku dan dan neman kuɗi, na rantse da Allah ya kuwa san kuɗi. Kai kana zuwa Nasarawa, kana zuwa Katsina, kana zuwa Abuja, kana zuwa Lagos, kana zuwa Kebbi. In aka yi dambe bai faɗi ba yau, aka dawo gobe, za a ce to in damben nan bai faɗi ba, a zo a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa a bashi.
Yes and no kenan.
Yes and no. Amma saboda yana da buƙatar ya samu kuɗi yake zuwa da kansa ma yake ƙulla kisa kan damben ya faɗi. Kuma ka binciki wasu 'yan damben.
Idan ka ce yana ƙulla kisa, masu kallo za su so su fahimci ya abin yake.
Ai akwai damben da masu set up ne.
Ya yi to ya kai warware wa 'yan kallo.
Kamar abin da zan ce maka set up ne, ya dambe zai zo in baccin da na tsara akwai alƙalin wasa guda ɗaya, babban alƙalin wasa a Najeriya. Me yasa ya bar jihar Kano?
Wane ne?
Shagon Amadi. Ka tambaye shi. Shagon Amadi ya best referee a Najeriya tun da sarkin gida ne. Amma zai yi abin da yake na Allah, wani kuma zai faɗa da Shagon Amadi saboda ra'ayinsa. Duk wanda zai ce maka ai dambe su uku, na rantse da Allah kuɗi yake nema. In baka neman kuɗi da aka yi ba a faɗi ba, ai ana zaɓe. Me yasa a group kake zaɓe? Yau aka ce za a yi dambe, ya kwana da Abba Shagon Ɗan Bature zai yi dambe da kama Dogon Mai Takwasara. To damben nan ba za a bari ya kwana ba. Kuma ina ka taɓa ganin gasa an banda son zuciya a ce ai dambe da Garkuwar Dutse da Aljani Yahaya? Ko ka ce wai duk cikin gasa ne ai dambe da Shagon Kosilaye da shi da kama wannan yara, ba da sunan shi Adabuwa.
Ai ana ganin kamar rubutawa ake a watsa kowa ya ɗauko abin da
To labari ne, ƙwarya ta san mahaɗinta. Kuma gasar da ake yi ta Kano na ƙalubalance ta. Za a sa gasa ta mota, amma adadin 'yan damben da za su yi gasar ba a hidda su ba. Ana iya gasa sama da mutum 100 ko 70, amma mu gasar mu ta sha bambam. Namu ba irin nasu ba ne. Za mu ce mutum 12 ne zai gasa. In yau ka fara aka buge ka a round 1, kana da 20,000. In ka kai zagaye na uku na biyu kana da 30,000. In ka kai gab da ita kai qualifying, za a baka naira 50,000 a ranar final. Kaga ka san baka yi wahalar banza ba. Amma ai ta buge ka, ai ta buge ka, sannan duk damben Kano tsari ne.
Mun san wanda ake so a kai final, mun san wanda zai zo semi final.
Aminu, idan ka duba misali kamar irin salo na damben jihar Kano, za ga yana da alaƙa da salon kokowa ta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar za ka ga an sa 'yan kokowa bila adadin, wanda a nan ne za a fidda zakara guda uku. Na ɗaya, na biyu, na uku har ma zuwa na huɗu. Na ɗaya in ya samu, in ya shi ya nasara zai samu miliyan kaza, na biyu dubu miliyan kaza, na uku miliyan kaza, har a zo kan na huɗu. Ana ganin kamar idan aka ce yau an yi damben nan an samu aƙalla a ce mutum 80. Sai ana bugawa ana bugawa aka fidda mutum ɗaya. Ana gani a nan ne aka san cewa za a liƙa hotonsa, a nan ne aka san an samu zakara a harkar wannan wasa na gargajiya. Ana ganin idan ba a yi haka ba to ai ba a ma fidda zakara ba kenan.
To ai kai a ɗan jarida ka ma zo wurin da ake so. Ai dambe daban, kokowa daban. Shi ai da yake tsarin kokowa.
Ana ganin duk sport ne ai.
A'a, ba sport ba ne.
To.
Ai shi ɗan kokowa ne.
To.
Tsarin dambe daban, tsarin kokowa daban. Tsarin ƙwallo daban, tsarin dambe daban. Wai da ake maganar sport ka bambanta fa. Eh? Akwai sport, akwai traditional sport. Traditional sport shine a ce ma dambe, kokowa, langa, ayo, to dai traditional sport.
Su ayo.
Amma ni in ina tsarin dambe zan yi dokar da dambe tare da ai. Tsarin kokowa kuma ɗan kokowa ya tsari shi na kokowa. Ɗan langa ya tsarin sa na langa. Ko ba gane ba, ba za ka ɗauko tsarin kokowa ba ka kawo ma dambe. Amma daman wanda ya da abin da kashi ke da ilimin kanshi, ni dan ba zai. Ko mutum bai so sai ka ce Aminu ɗan Auta. Kuma in za a ba da fansho a dambe sai an bani wallahi. Amma in za a ba da fanshon kokowa za a ba ɗan lici. Tsarin kokowa da ya yi ba zai kawo shi a wurin dambe ba. Tsarin dambe daban, tsarin kokowa daban. Ɗan kokowa.
Ai ana ganin a kokowa ana samun sarki, kamar ana ganin jihar Kano ita kaɗai ta fito da wannan salo na a ce an samu sarki a harkar dambe. Ai da babu wannan.
Kano aka fara sarautar dambe da jahorin sarkin dambe Kano ta yi shi.
Ana ganin shi Jafaru ai ba ya buge wannan ya buge wannan ba ne, an tara masa mutane ya bubbuge. Kamar jihar Kano ce kawai suke haka.
A labari ne wannan. Ai duniya da ake ansa sarautar dambe ma da wahala. Yanzu ka taɓa ganin za a naɗa sarkin dambe an yi gayya mu duk mun yi da sarkin dambe ne? Ai shi sarkin dambe ne da ake naɗa shi kamar yadda aka ce horo sarkin dambe ne. Kai ka san babu tantama. A garin ku kaɗai horo ya cancanci sarautar dambe. Ɓannar da ya a Zaria, a Lagos ya ci a bashi. Raba gardama ɗan sarkin nan. Ɓannar da ya a Sokoto ta cancanci a bashi sarkin dambe. Amma yau wani da kake cewa ka ɗauko ka zo a yi dambe ka sa mutane. A to ya mutum ba zai bubbuge su ba. Sai ka ɗauko mutane, ka ɗauko har da wa'anda ma ba su yi dambe ba kamar su dogo na karkarna, ka zo ka zuba su da hitacci 'yan dambe. Ka ce a yi dambe. Shin damben da ake na sarauta a kan jihar Kano, kai ka wani tsakaninka da Allah gaba yake ko baya? Adadin yaran da suke zuwa su yi yanzu suna zuwa? Ba sa zuwa.
To me yasa haka?
San ra'ayi ne. In aka yi ne kaka final za a gaya ma ba za a. Akwai dambe da aka taɓa yi tsakanin Ebola da dogon dogon Sani. Kai kana jihar Kano. Ana so Ebola ya final. Al'amuran muƙaddara ana amarya ya faɗi. Sai ba sake dambe aka wani tawili aka ce dogon Sani ya taɓa kaza ba. A to ai dambe ba haka yake ba. In ka sa gasa kai dan Allah. Sannan wani ya ce wai ana sa gasa ba a idawa ko an sa gasa ba a ida ba.
Kamar a batunsa shine jihar Katsina ta yi gasa, ta sa gasa aƙalla uku, amma da ƙyar ta ƙarasa guda ɗaya.
Ai ba da kyar ba ne.
To.
Ai ba bari aka yi ba. Idan baka manta ba ka ɗauko hira ta ta baya da kai mana baya. Da ka ce mu magana damben mai girma gwamna. Na ce ma gwamna baya. Saboda akwai ayyuka a gabansa. Mu ka san jihar Katsina ba sauran irin jihohi ba ne. Mu gwamnan mu haziki ne. Yana tinkare yadda za a yi na ɗaya a tabbatar da an inganta tsaro kuma an ci abubuwan da za su samu matasa aiki da abubuwa. Sai mu dawo mu zo mu ida damben. Damben da muka fara na naira miliyan 2 wanda babu alkansila ya ci. A ce aka yi ba za a yi ba. Aka ce ba za a yi ba. Aka ce ‘yan dambe kaza. Ba ka zo an ba da kuɗin ba. Sannan mu ba da kuɗin mu ba irin na jihohi ba. A ce wai an cire kaza before dambe. Labari ne. Sannan gaban ka kai shahidi ne, duk wanda ya damben nan sai da aka ba shi haƙƙinsa. Har autan na Aisha yana Sokoto sai da aka tura masa kuɗinsa na alhakin wahalar da ya yi. Sannan duk gasu garkuwar dutse nan kowa an ba shi haƙƙinsa. Na ɗaya na biyu. To ina so in ji hankalin jama'a in dai da gaske kake yi in za ka gasa daga yau ma za mu samu su Alhaji Tanko mu zauna da su Alhaji Yahaya. Ka ga sa gasa ba mu san adadin mutane ba. Za mu zauna da national chairman in za ka sa mota Sai ka haɗu ɗan dambe nawa ne, sannan me kowa zai benefitin. Amma wa'inda gaske kake. To ni wani na sa gasa ɗan dambe 30 ne. Amma in aka haɗa damben nan, duk wanda ya buga damben nan zai samu naira kaza. Sannan wanda ya final zai samu kaza.
To kana ganin ana haka a ka'idar sport?
Ai dole haka yake a ƙa'idar sport.
Eh.
Yanzu tambaya ka zan yi. Kamar in ka ɗauko za a zo a Champions League. Kowace ake kowace ƙasa mai kula mai kan kyau ya kawo. Ko qualifying za ka yi ka zo. Ai tun da zai Champions League an san shi. In aka je festival yanzu na dambe, ta ake kawai a ta wurin gis kowace jiha ko ta kawo ta bubbugewa. Ai ta ake jihar Katsina ta zo da ɗan dambe ƙwaya kaza, 55, 65, 75, 85, nauyi.
Nauyi, nauyi, nauyi.
Kowa ya zo da ɗan dambe ƙwaya shida. Ga adadin 'yan damben da za a yi, in kai na ɗaya za ka samu silba, in za ka samu gold medal, na biyu zai samu silba, na uku zai samu bronze. Akwai daga adadin da kyauta ke farawa. Sannan kuma baka isa ka kawo doka ba, in banda abin zan kalle shi kamar akwai rashin ilimi da wayewa. Ya zan zo in banda 'yan damben ma ba su nutsu ba? Ni na taɓa gaya ma 'yan dambe. Na ce su ɗauki lauya in aka sa masu gasa.
To.
Ku ɗauki lauya, amma ko yanzu za mu zauna da Ali Tanko, wannan dokar za mu sata. Mu baka yi kusanci da Ali Tanko ba. Ni baka yi kusanci da Alhaji Yahaya ba. Dole nan gaba za a ɗauki lauya a yi masa gasar tsari. Yau in ka ce ka sa mota, to ka zo ka yi rubutu. Adadin 'yan damben ma ƙwara kaza zan sa. In ka sa 'yan damben nan ƙwara kaza, ba mu da za ka yi final. Sannan da doka ba uban da zai kashe ɗan mutane. Haɗi man ɗan da ya zauna Kano ya yi gasa ya shekara 5 yana dambe. In dai kai gasa Kano wa ya shekara 5 yana dambe? An ce 'yan dambe da yawa ba a wannan dambe.
Aminu, bara mu gangara kan magana haɗin kan nan, wanda dai kamar yadda nake faɗa ko da yaushe ita ce tafi shine Ummul aba'isin wannan tattauna ta.
To.
Wannan magana haɗin kai, ana ganin kamar haɗin kan nan na ƙungiyoyi, idan kuka haɗa kai kuka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar wasan zai fi tafiya yadda ya kamata. To amma menene yake kare shi haɗin kan nan kamar?
To shi Aliyu, ni kai ka sani. In ina da haɗin kai ko ina da amana ko gaskiya, ka gani, saboda kai kana cikin mutanen farko wanda ga ka ga gidan ɓamɓarewa ka kira ni, ka ce man ya kamata mu zauna da ni da ɓamɓarewa mu kulla alaƙa, ba ɗaukar 'yan dambe ta ƙarƙashin ƙasa ba. In yana son ɗan dambe ya kira ni, in ina son ɗan dambe ya kira shi. A da ɓamɓarewa ko shi kan shi an samu matsala ta. Sai da ya matse mani ya gane kowa ya. Akwai wanda wasan jihar Katsina na tsoro zai. Yau in aka ce za a haɗa kai, ya, to ku yanzu 'yan YouTube ba haɗa kan ku yake ba? Ai adashi kuke yi. An ce za ku rinka sa 100,000 100 a wata a ba wani, kuma su ce a sa 50,000 50. Me yasa?
Saboda haɗin kai.
To mu babu shi gidan. Wallahi matsalar mu a dambe ba ta da yawa.
To meye matsala? Ai duniya tana so ta ji meye matsala.
Akwai wanda ya fiye san in haka ga bari an haɗa kai, to shi ne a sama.
To.
Sannan an kira ni, an ce mun za a shirya league. Na ce okay, to babu damuwa. A gabar da yake so a shirya league ɗin, lokacin ko magana baya yi. Saƙonni iri-iri zai aika wa 'yan dambe. Akwai ɗan damben ma da ya zo Katsina da aka ce an kore shi, an hana shi kuɗin abinci. Dan me zai zo Katsina? Akwai ɗan damben da ya zo Katsina yana ja buga ma bai san inda zai buga ba. Da ya zama wani abu sai aka ce ya bar Katsina ya koma shi ɗan jihar Kano. Amma mu ba mu taɓa hana ɗan jihar Katsina ba muka ce idan ba a jihar Kano. So ina ɗaki ɓamɓarewa ya ƙwanƙwasa mani. Ya ce in zo ga ɗan Litinin, mu je ɗakin ɗan Litinin magana. Na ce ɗan Litinin kuma ya ce wa a Nasarawa.
A Abuja kenan? Na'am.
Wayar kuma lokacin da zai tafi daidai ya sauka. Da na je ma ban san me aka ga Ali Zuma ba. Rigima muka yi da shi. Saboda akwai wasu maganganu wanda ba zan faɗe su ba. In ya ƙara hitowa ya magana, to wannan ita ce ranar yau mace gurin Isra'il ɗin shi. Zan faɗi abubuwan da ya faɗi mani kama daga kan 'yan kallo zuwa 'yan dambe. Amma zan ne in ka sarai sirrin wani Allah zai yana ka. Saboda idan ne magana za ta taɓa ƙimar shi, to ba zan yi.
To wannan Aminu, Eh, a to kafin mu ƙarasa haɗin kai, ai da mun farko mun ɗauko maganar wannan link da kuka shirya, kafin mu ɗan gangaro ka ƙarasa mana.
Bari na gama magana haɗin kai.
Dan ita maganar haɗin kai aka gangaro ƙarasa za ka yi. Maganar link, kun yi alƙawari da kuku uku za ku shirya yadda za ku dinga ɗaukaka wannan wasa na dambe, wanda kai ka sani, ni na sani, duniya ta sani cewa da ana yin wannan harka.
Ta aje jiha nan, aje jiha nan, a tafi jiha can. Ta haka ne ake renon wasu 'yan wasan.
Tarabo.
Eh, da Turabo. Ta haka aka fidda 'yan wasa da yawa wanda yanzu sun zama wani abu. Sai wannan kamfani ya zo da wani tsari wanda ana ganin cewa kamar an rusa, ko in ce kun dakatar da wannan tsari na tafiya jihohi. Kuka zo kuka shirya wannan, ana ganin kamar wannan tsari na tafiya jihohi ku je ku yi wasa ba zai taɓa wancan wasa na kamfanin Dambe Warriors ba. Menene yasa da kuka shirya wannan tsari kuka zo daga baya kuka zo kuka ce kun janye?
Ko saɓanin magana ake gaya
Eh.
shi lig da aka ce a shirya.
Eh.
Mu ba an ce mu da a yadda yan ba. An ce mu yi shi don mu girgiza Warriors.
To.
Mu tada mu Warriors hankali.
Eh.
Su neme mu.
Ok, haka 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 haka.
Haka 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 ya faɗi mana.
To.
Saboda zo su neme mu a gyara.
Eh.
Akwai maganganu wanda ba zan buɗe ba.
Eh.
In na buɗe ban so duniya na ganin kima ka ta rage. Yau da abin da za ka yi ka sayo mutum mutunci. Amma in ya rantse da siyasar da maka sai ka buɗe abin da ya faɗi. An kira ni akan magana. A lokacin kai ka san abin da yake faruwa. Ya ɗebi ɗan dambe ya je daidai. Me ya nasaba zuwan shi daidai? In aka matsa zuwa gaba za ka.
A zuwan sa daidai ana ganin kamar cewa akwai type ɗin da shi gidan damben Ali Zuma ya ɗan yi ƙasa, kamar ya je ya ƙara tada gidan damben Ali Zuma ne saboda taimakon kai da kai.
Ba shi ba.
To menene?
Aliyu, dan Allah ka ƙyale mutumin ne da Allah ruwa mai asiri balwa mu.
Eh.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Ni ina da ilimi. Tun ina ƙarami na yi makaranta allo na ta boko. Ni ya kira ni ya gaya min musabbabin zuwan shi daidai. Kuma a lokacin da daidai wannan da magana da wallahi ni ji tausayin ɓanɓarewa. Ni babu ruwana da in ka samu kuɗi ka gyara gidan damben ka. Ni wala har yanzu ba ni iya tantance abin da gidan dambe wani ke. Amma akwai wanda ana tashi zai ce mana ku noma gidan damben gari kaza mu gani ba a yi jama'a ba, ba a yi kaza ba. To na ruwana da abin da gidan damben wani ke ciki. Magana zuwan ɗan liti daidai ka aje ta. Sai in ya ƙara taɓa ni ya ja ni zan buɗe abin da ya kai shi daidai.
To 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 a to Aminu, har eh har yanzu dai baka A'a, to ai baran sani ba, ni ɗan jarida ne.
Da yawa ya je daidai lahiya aka rabu. Kai lahiya aka rabu ba na ansa. To ba a rabu lahiya ba.
To me yasa ba a rabu lafiya ba?
A lokacin da yake magana a league ɗin, wane ne wanda ya kamata ya fara bashi goyon baya a league?
Shi Eh.
Ɗan Liti. A wannan daɗin.
Eh, a'a, dukan ku ne ya kamata a ce kun ba da goyon baya ai.
A'a, abu ni da abu da ni da maki a ja ni jiki.
Eh.
Ai Ali Zuma ne ko? Ali Zuma ne ya fara cewa ba zai yi league ba. Sha'ibu Ado Soja ya ce ba zai yi league ba. A ɗakin shi da ya kira ni maganar da muka yi ta league. Sai na ce ah, ya ba a gaya wa Aminu ba. An yi wata magana akan Aminu amma ba zan faɗi ba saboda na san haɗa shi ɗanci. Ka gane?
Shi national chairman kenan.
Ji na shi chairman. Sai ya ce a'a, shi Ali Zuma ya ce ba zai yi ba. Sha'ibu ma ya ce ba zai yi ba. A rabu da Sha'ibu. Mu uku mu zo. Na tambaya miye na saboda ba za a yi maganar league da Aminu ba. An kawo maganganu iri iri na tashi. Kuma a wannan lokacin ni na faɗi maka ina aiki da maganar ɓanɓarewa. Wallahi ni ɗan halak. In ka nuna min ƙauna ta awa zan nuna ma ƙauna ta shekara guda. Duk duniya ta sani ni alaƙata da Ali Zuma tana burge al'umma. Ali Zuman nan da ake kallo an je an gaya mai ƙauli da ba'adi daga baya da ya fahimce ni ya kira ni. Ce wallahi wani duk wanda ka faɗin kaza kanka ba mutumin ƙwarai na ba. Ni ba ni da problem da kai. Ai gaban ka aka zo za a yi. Gurmaɗa za su yi taro ya kilashin da zuwa na Nasarawa. Kai kana cikin wanda na kira. Na ce maka Aliyu na kira ɓanɓarewa ban same shi ba.
A ɗaga, a ɗaga.
Amma da Allah da Annabi mu ɗaga wannan taron wanda za mu yi damben Nasarawa da Katsina saboda bayan Allah inda za su yi taro. Idan muka yi shi za a kalle mu ta siga ta baƙin ciki. Sannan kuma shi Ali Zuma ba mu masa adalci ba. Kai na sa ka ce mu ɓanɓarewa ina kiransa. Ɓanɓarewa ya kira ni ce ɓanɓarewa ba za mu zo ba. Akwai abokina Zabiru Sada ya kira ni ya ce mu ɗaga taron nan na ɗaga. Sannan kuma saboda Alhaji Hayya idan muka yi taron nan ba mu wasu Alhaji Tanko adalci ba. One, amma in ba da jikka ne zai je ya taron. Wallahi in ba da jikka ne ba zai ɗaga ba. Ka gane? Amma mu muka ɗaga don a zauna lafiya. Kuma da aka je Ali Zuma ya kira ni ce wani duk duniya ban san masoyi na kake ba in ba wannan lokaci ba. Sai wallahi Ali Zuma ni duk mai gidan damben Najeriya ba wannan matsala da shi. Ni na yi kwasa a haɗa kai a Najeriya. Amma ta yaya ne za a haɗa kan? Ina kallon gidan damben ka, kana kallon gidan dambe na. Duk in ka tambaye ni halayen kowa da na ɗan natsu da shi.
A cikin 'yan ƙungiyoyin dambe zan gaya ma halin kowa. In za a haɗa kai, shugabanci Allah ne yake bayarwa. Magana wani ya ce wai bai nemi shugabanci ba, labari ne. Mu ya gaya mamu idan muka yi sake wannan abun ya zo haka aka taɓa shi a arewacin Najeriya, yaƙi ya ci shi, mu ma yaƙi zai ci. To amma ka sani ba bakin iko mai gari ƙasa ta yi. Wutar da ta ci ka ni babu abin da ta dame ni da ita. Wutar da ta ci ni babu abin da ya dame ka. Dan kallon gari na ba shi ba ne na garin ka.
Aminu, duk da lokaci na hararan mu, bara mu gangaro batu. Na san baka ƙara samun maganar dalilin da yasa kuka janye na league ɗin nan ba.
Yawa, dalilin da yasa league.
Saboda kun yi baki da baki, amma daga baya aka je aka zauna aka sa hands free a waya, ni ma ina wurin. Daga baya za ka ce ka aminta, Ɓanɓarewa ya ce ya aminta, shi ma Ɗan Liti ya ce duk wanda ya aminta cikin ku shi ma ya aminta. In mutum ɗaya ce ya rage zai yi, shi ma zai yi. Daga baya menene yasa kuka janye?
To alhamdulillah, na gode ma Allah da kai kana nan. Ɗan Liti za a mai ajo a Abuja. Ya ce mani mu zo a yi league ɗin nan, mu sa Alhaji Kabiru Dagazo ya zama president. Shi ne uban ƙungiya na wannan ƙungiya tamu. Sannan za a yi form, kai ma ɗan dambe guda takwas rijista. In kai ma ɗan dambe takwas rijista, in za a je ka tai da kuɗi. Sannan mu yi abun nan mu tada ma Warriors hankali. Kuma ba za mu janye ba. Ya ce za su je su haɗu da Aminu da Ɓanɓarewa. Na ce ni ba zan samu zuwa ba gaskiya. Sati ina da fa'ida. Sai ce to in an haɗu za a kira ni. Amma Warriors sun ce duk wanda zai yi league ba zai yi Warriors ba. Wanda duk zai yi Warriors Ba zai yi league ba.
ba zai yi league ba.
Suka je suka zauna da Aminu Goje. In banda ɗan adam na da mantuwa. Ga Aminu Goje a zaune. Ka ko san duk Najeriya da ƙungiyar dambe ban da kuma Aminu Goje ko? Mai gidana ne. A gidansa na aje dambe. Halaccin da Aminu ya mani babu wani ƙungiyar da ya man shi a Najeriya. Duk ka sani. So Ɗan Liti ya kira ni, ce Shagon Ɗan Auta, ga ni ga Ɓanɓarewa ga Aminu Goje. Amma an ce duk wanda zai yi league Warriors ta cire shi, baya cikin Warriors. Wanne za ka yi? Na ce league zan yi. An yi wannan ko ba a yi ba?
Ka aminta, eh.
Na ce zan yi league.
Ɓanɓarewa ma ya ce zai yi.
Ɓanɓarewa ce zai yi league. So an tafi an zo an zauna, ban san abin da Ɓanɓarewa ya jiyo ba. Ka gane, ya ji wani da ƙasar man na daban. A yadda labari ya zo, ashe wai wani kamfani ne ake so a create an yada wata al'ada. Ya za ka zo maganar league? Mun yarda da kai ka ci Alhaji Kabiru Dagazo zai zo ya zama president. Amma ka ware Alhaji Tanko, ka ware Alhaji Yahaya Kankari, ka ware Baba na 'yan kuzo, ka cire Baba Aminu mai unguwa. Baka duk gaya masa ana wannan abun ba. Ashe wani abun ne ya shirya daban. To ina zanne na tashi, Ɓanɓarewa ya kira ni. Ya ce ma Aminu, na ce Ɓanɓarewa, ya ce mun zauna da Warriors an yi magana. Matsalolin da muka ce akwai su za a gyara. Sannan kaji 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 matsalolin da suka taso. Duk wa'annan bayan Allah ma ba a sanar da su ba. Iya shi yake so ya amfani da jihar shi. Mun yadda Alhaji Kabiru Dagazo mai gidanmu ne. Ni mai gidana ne. Ko shi da ya zo kallon dambe Katsina, hana shi aka yi aka ce ni zo. Na san shi su ɗan Liti. Ni wa'anda Ɗan Liti ya sani da ni saboda ni daga 'yan dambe har zuwa makaɗa, har zuwa 'yan dambe da masu alheri. Alherin da na haɗa shi da aka mai ni bai haɗa da ni aka yi ba. Ni na haɗa shi da Iraka Forest. Ni na ɗauke shi na kai shi Mumbai House wanda aka yi final a Victoria Island. Iraka Forest mai gidana ne. Ko yanzu sai mun haɗu da zaman gaisuwa. Na kai shi ya ce a yau kai da Ɗan Liti, na ce ya koma har ya ɗauki mota ya ba wa ɗan damben arewa. Ya yi alheri a gidan Ɗan Liti. Amma Alhaji Kabiru Dagazo ana shi aka yi zo Katsina. Kana ji ko? Sai Ɓanɓare ya ce mani shi maganar league ɗin nan a dakata. Mu ba da sati 3. Kar mu yi magana. Shin muga za a tuntuɓi su Alhaji Tanko? Za a tuntuɓi su Alhaji Hayya? Za a ɗauko jama'a mu? Ba za mu yadda ba za a yi league. Ka ɗauko 'yan garinka masu kallo a garinka, mun yadda ka ba da president a garinka. To ya ba a kira iyayenmu ba su Alhaji Tanko? Muka zo muna jira mu ji me zai faɗi.
A kamar link misali an ce su kamfanin Dambe Warriors suka ce sun ce a ba su sati 3 za su gyara wannan matsaloli. To zuwa yanzu ai sati 3 ta wuce har an shiga wata.
Ai wannan magana a je ta daban. An yadda da suka ce matsalolin mu da su sati 3 za su gyara. Amma su ba su hana league ba. Abin da aka ce a zo a yi league, da ya ce Alhaji Kabiru zai zama Mun yadda, mun aminta. Amma kuma ya kake ba mu shinge da Alhaji Kabiru nan, mu ba ka so mu zanna da ugun abu.
To amma menene Ummul aba'isin? Duniya tana so ta ji menene Ummul aba'isin da yasa kuka janye da link din? A'a, Warriors ƙungiyar kamfanin Dambe Warriors ne ya hana ku, ko kuma ku a ƙashin kanku ne wani abu kuka hanga? Idan wani abu kuka hanga, menene kuka hanga? Duniya tana so ta ji.
Yanzu in kamfanin Warriors ya hana link, ni zan je gidan Ɓamɓarewa? Eh? Za a yi dambe Nasarawa da Katsina in kamfani zai hana? Kamfani bai hana yi ba. Yanzu in ya ga dama da ya tashi ya tafi Sokoto, wa ya hana shi? Ai babu wanda kana wahala da gidanka zai ce ya hana ka kai ka ba. Amma da abin da kaga an shirya shi ba kan gaskiya ba, kuma ka gano wani ne yake so ya samu wata dama, kuma dan ka kama masa ya faɗa da wani, to ni ba irin wannan abin da na gane ga inda abu ya dosa, Ɓamɓarewa ya kira ni ya ce mani kaza ɗin nan shi ba zai yi ba, kuma ya gane gaskiya ga abin da aka tsara. Amma in har za a yi, to a zo a zauna a yi tsakani da Allah, a kira kowa, A yi tsari, sai a zo a yi.
A yi tsari.
To tun da aka faɗi wannan, kaga wataƙila an Aminu ya shigo, akwai wanda buƙatar shi ba za ta biya ba. Wataƙila an Ali Zuma ya shigo, akwai wanda buƙatar shi ba za ta biya ba. Wataƙila in su Ali Tanko suka shigo, suka haɗu da Ali Kabiru da gazo aka zauna, to shi wani in yana ganin ba zai samu abin da yake so ba. Amma in ya ɗauko ya kawo kawai kawo Alhaji Kabiru yau.
An ga ka je jihar Nasarawa, jihar Nasarawa ta fara zuwa makarantar jihar Nasarawa, kai ma daga baya ka je ka mai da biki a jihar Nasarawa. Me bambancin sa da abin da kuka shirya a baya?
Bambancin sa, yawwa, abin da muka shirya a baya, wani ya yi fom, ya ce a saka hannu a wannan fom ɗin, kuma aka saka hannu a wannan fom ɗin, za a yi rijista naira 250,000 50. Sannan kuma in an zo za a sa wa 'yan dambe miliyan 1, wanda suka yi dambe na ɗaya za a ba su 500,000, na biyu za a ba su naira 300,000 ko uku. To, amma da za mu yi damben nan, abin da kai ga kuɗi, ya za mu yi shi iya ya mu ya mu, babu elders. Ai sai da elders. Mu zauna yau, wanda yake overall nan yake cewa za a yi hukunci a ɗan Litinin. Ni ban yi damben wannan na jiha jiha da ɗan ba. Amma waɗanda suka yi da shi sun koka. Sun ce duk garin da aka je, gurinsu a ce shi ne zai ci. Ƙarshe ma akwai Ɓamɓare ya gama wani kofi da ya ci a nan Katsina, uwa ka ubanka aka yi. Wurin tafiya Da jihar Kano.
Da jihar Kano.
Amma in zuwa aka yi aka zauna, aka yi tsari, ga su a nan tankwanan da kowa wani mai ra'ayi wanda aka tabbatar da jijjige ne uba ne. Aka kira national chairman, mu zo mu zauna da su mu yi meeting. Sai a ce yau an zauna tsara jiha kaza za ta yi kaza. Ai har material ɗin da ya kamata ka sa a jiha ka, in akwai ƙungiya sai an baka. Sannan a baka daga rana kaza zuwa kaza za ka yi kaza. Sannan daga cikin su iyayen gidan mu a hidda mahukunta. Kaga Alhaji Tanko, Alhaji ya kashi an kare, Alhaji Aminu mai unguwa, Baba na 'yan kuzo, sai ka ɗauko irin su Alhaji Kabiru Dagazo, su sarkin samarin, ka zo nan ka ɗauki irin su Bannar ɗan Galadima, ka ɗauki irin su Nasiru Boy, sai a yi tsari. A cikin su a hiddo mahukunta, a cikin su a hidda alƙalai, a cikin su a hiddo uwayen ƙungiya waɗanda za a zauna a tsara. Sai su ce to yau jihar Katsina an ba ta ta kawo wane ta kawo wane, jihar Kano ta kawo wane ta kawo wane, Nasarawa ta kawo wane ta kawo wane, mu haɗu mu meeting, Lagos ta kawo wane ta kawo wane. Sannan ba mu buƙata abin da za mu yanke hukunci sai kun sani. To bari in tambaye ka, yanzu ƙwallon ƙafa ba FIFA ke akwai ba? Faɗi mana FIFA Najeriya ta dambe.
FIFAn dambe.
Eh.
Ba ku da shi.
To me ya hana yi?
A kamar ana ganin kamar rashin tsarin ku.
A'a, ai wanda ke magana a haɗa kan da kama ji ya ce a sa su Alhaji Yahaya kashi an kare, su Ali Tanko wuya ya sha. Ya ga in bai raba wurin su ba, to kila mutuwar shi ce. Amma duniya ba wanda kai shi faɗa da su. Sannan ya yi maganganu baya ba adadi game da su. Yanzu uwar bari ce abin da ya koro ɓera daga rami ya taya kaɗa kai na wuta ba kaɗan na ba.
Aminu Ɗan Auta, lokaci na hararan mu. Abu na ƙarshe yanzu da ku ƙungiyoyin dambe da ƙungiyoyin supporters, ana ganin kamar kanku ya ɗauko haɗuwa. Ya kake ganin za a yi a aje dukkan wasu abubuwa da ya faru a baya, a aje duk wani abu da ya faru a baya tsakaninku da ƙungiyar supporters, tsakaninku da ku ƙungiyoyin dambe, wanne hanya kake ganin za a bi ku haɗa kai gaba ɗayanku ba a ware kowa ba?
To saurara ka ji, da dai wasu suka samu matsala. Ni ƙungiyar supporters ban taɓa samun matsala da ita ba. Ni ba wanda na taɓa samun matsala da shi a supporters, sai dai inda wani.
Ni dai Aminu na waɗi na ƙara, ban taɓa samun matsala da Alhaji Tanko ba, ban taɓa samun matsala da Kashin Kari ba, ban taɓa samun matsala da Ɗan Kuzo ba, ban taɓa samun matsala da Baba Aminu Mai Unguwa ba, ban taɓa samun matsala da wani ba. Babu abin da ya haɗa da su ni in ba alheri ba. Hasali ma ni an yi waɗa da su kai. Sun ce ya kamata a ce ni da na yi dambe su taimake mu mu zo mu inganta dambe. Kuma dole kake mai biyayya zai so ka. Ni na musu biyayya kuma ban taɓa cewa ba su isa ba. Amma wanda ya taɓa cewa ba su isa ba, ai ya sani kuma sun nuna min sun isa. To shi ya samu matsala da su. Amma ni ban samu matsala da su ba, kai shaida ne. Mun tai Maraban Yanya Doguwa samu matsala da su. Mu muka je muka ba su haƙuri. Ko ba haƙura ba, ni ban samu matsala da su ba. Har gobe dai magana da ne wadda ba a san. In ta ɓata rai ita za a ba a zauna.
Wace magana ce?
Ai muna da national chairman. In dai har da gaske mun yadda Aminu shugaba ne, so ya kamata a yi mitin doka mu ringa karɓar ta daga gurin Aminu Goje. Abinda Alhaji Tanko ya zauna da shi da Alhaji Aminu Mai Unguwa da
Ana ganin kamar Aminu ba shi da lokaci kamar naku.
A labari ne. Kai aka ce ma ba fifan nan. Waɗi mana fifan Najeriya.
To ku ne ba ku naɗa FIFA ba, ku ƙirƙiri FIFA ɗin ba ta dambe.
A'a, ai mu tun da muka zo don ba sai a gyara. Yan zamani ne mu.
Yanzu misali Aminu, idan ana so a haɗa kai, in ana ganin kamar mutum ɗaya shine matsala. Mutum biyar ko shida ko zuwa bakwai ana ganin suna yin daidai ko kuma suna son a haɗa kai. Me yasa ba za ku danne wanda ake ganin shine mutum ɗayan nan wanda ake ganin baya so a haɗa kai ba?
Ta yi akwai abu ɗaya.
To.
Ni yanzu in ina son a yi dan Allah, in kawai ma matsala ta zan ɗauka. Amma duk wanda bai yarda da matsalarsa ba, to ba zai bari a gyara ba. Ai ba sai ce ban yin ba daidai ba. Kai kana cikin Najeriya wanda in ka ga ba daidan ba kake kira na. Na taɓa ce ma ba a yi. Muna shawara da kai. Ka ce man wane kaza da aka yi ai kaza. Zan ce ma oke. Ga Ali Ramos nan. Muna shawara da shi. Ali Ramos kaɗai ne ya isa yanke hukunci a gidan damben mu. Ya ce ai kaza ai kaza. Wani ɗan damben ma da zai zo ko wala ni ba san zai zo. Shi Ali Ramos ne zai kawo shi. Ya ce ga wani nan ya zo. Shi in babu kyakkyawan alaƙa da yan daidai. Amma a gaban kawa akwai mai gidan damben da ya ɗauki wani ya saka shi a Warriors. Amma kuma yake matsa sai an hidda wancan. Ya zan wuce ka in juya in kalle ka. Sannan zan baka wata ansa akan Warriors. Wai a ce ma Warriors ba su ɗaukar ɗan dambe sai ready-made, ƙarya ne.
Sai mai kyau dai.
Ƙarya ne.
To wanne ɗan dambe ne wanda ba mai kyau ba wanda Warriors suka ɗauka kuma suka rene shi ya zama mutum?
An screening ake. Yau in za a je screening ka kai mani mani ba a ce ma ban da shi. An sa kawai za a yi an buge shi wurin screening shi ya faɗi.
To kaga dai in haka ɗin ne magana haka take kenan, an kai musu mai kyau ne sai da suka tantance sannan suka ɗauki mai kyau.
A'a, yau screening wasa abin da dambe zai. Mutum nawa ne wanda shekarar da ya ce shekarar ya dawo relegation? Mutum nawa ne inda aka je da kirki ya buge na banza ya buge na kirki? Ai yau da kawai ta za a yi tsantsagwaron mutum ake kawowa ne.
Yanzu wane ɗan dambe ne wanda za a ce gashi kamfanin Dambe Warriors ya rena, kamar yadda misali kai kare ni Bahagon Ali Kamsila ya tashi ya zama wani abu a harkar dambe. Kare ni ga sunan 'yan dambe wanda za a lissafa wanda jihar Katsina ta rena. Wane ɗan dambe ne wanda za a ce Dambe Warriors ta rene shi, wanda za a ce ba ku kuka kai shi ba, Dambe Warriors ne ta rene shi ya zama mutum, ya zama ɗan dambe da duniya ta sani?
Ai ita to Dambe Warriors gidan dambe gare su? Ai ba gidan dambe gare su ba. Ba wrestling ne. Yau abin da ake nufi da reno, kamar mu masu gidajen dambe, mu da muke yi da kullum yau da kullum, ai mu ne za mu reno. Tamkar a ce maka za ka zo da gwaninka ne wanda ka yarda da shi zai hidda jihar ka kunya. Shi ne kai za ka ɗauka ka tafi da shi ya screening. In ya screening, in Allah ya bashi, Allah ya bashi. In ka kai horo, kai ka hoda. Yau da a ce Dambe Warriors suna da gidan dambe, shi ne za a ce ga wanda suka rena. Amma abu ne na contract. Yanzu kamar za a je festival, uban wa festival ta rena? Kaga babu. Amma da ka je da naka sai dai ka kai.
Sai dai a kai.
Su maganar Dambe Warriors akwai inda screening ake. A nan duka abin da muke roƙo ga Allah ko mu tambaye su. Ko yaƙi. Babu mu ce ba babu kuskure a Dambe Warriors ba. Duk aikin ka na duniya sai ka samu kuskure a ciki. Kana tafiya kana gyarawa, kana tafiya kana gyara, kana tafiya kana gyarawa. So in Allah ya yarda, ni na gaya national chairman a Dambe Warriors tun da aka gina shi har ya zo da matsala a Najeriya, akwai waɗanda suka ba da matsala kuma matsalar ta koma ta tare a kawunansu. Mu akwai cikin maganganun da zan na yahe, amma zan faɗi guda. Musabbabin waɗannan Dambe Warriors da wani saboda za a biyu ne.
Dan me za a sa jihar Katsina? Dan me za a sa jihar Kano? Haka Eh, za a sa jihar Nasarawa.
Za a sa jihar Kano.
Dan me aka sa Nasarawa? Dan me aka sa jihar Kano, jihar Katsina? Wai ba bai kamata ba a samu ba a shawarce shi ba. To ko ba ka so, Katsina ta cancanta a sa ta, amma wai bambari ya zama birni. Shi wanda ya kushe, ka ɗauko wata hira da ya a baya da ya samu matsala da Gurmaɗa, ya ce ko an so ko ba so ba, Shagon Ɗan Auta na ƙoƙari kuma promoter ne.
Aminu, bara mu ƙarasa da maganar haɗin kan nan. Kai a ɓangaren ka, wani hanya kake ganin za a bi ku haɗa kanku? Wani hanya ne a cikin minti 1?
Shi haɗin kai abin da za a yi, a hidda son zuciya, a hidda son rai.
Kuma kana ganin kan zai haɗu?
Wallahi aka cire son zuciya zai haɗu. To ai kan bari in tambaye ka yanzu, mu'amalar mu da ɓaɓɓarewa ta burge jama'a? Kai tana burge jama'a kuma ta burge?
Tana burgewa.
Yau ga Ali Zuma ce shi ma zai shigo. Ga Faruk, ga Ƙaro ya shigo. Ga 'yan Jos sun kira ni sun shigo. Ga Ibadan sun shigo. Garkuwa Roɗa, ga Aminu ya shigo. Ai an gode ma Allah. Su ma waɗanda suka ja gehen, muna roƙon Allah ya shirya su, ya wanke zukatansu su shigo. Kuma kowa buɗe take. Mu ba mu ce ban da wani ba. In haka da za ka yi abu tsakaninka da Allah, muna tare da kai. Mene ne yau dan na ga ɗan damben gidanka na ce tura man shi, ina asara?
Ana gani ma in kuka yi haka, a ce misali akwai ɗan dambe gwani a gidanka inda ya wata ɗaya, ƙila ƴan masu kallon gidanka sun fara gajiya da shi, sai ka ɗauke shi ka tura shi jihar Kano. Ita ma jihar Kano tana da wani gwani wanda jihar Kano sun gaji da shi, sai su ɗauko, sai ta ɗauko shi ta turo shi jihar Katsina.
Aliyu.
Ana ganin aka yi haka, in kuka yi haka, kamar ku kanku wasan zai zama kanku haɗe, zai kuma zama wasan kun ƙara inganta shi.
Aliyu.
Eh.
Da na fara dambe, babu wanda na ɗauka godfather kamar mai gidan damben jihar Kano. Zan shawarce shi, yayana kaji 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 abin da yake ciki. To kai kaza, kai kaza, kai kaza. In ɗan dambe yana nan da zai damben gasa a Kano, umarni yake bani. Sai ba shi kuɗin mota hau ya zo ya damben wasa. In ba shi. Ai da na fara dambe, ku ɗauko tarihi, ba jihar da na kai matakaka na je aka yi damben sada zumunci da ni in ba jihar Kano ba. Kuma aka yi mani ba daidai ba, kuma ban nuna ba. Kuma suka dawo nan aka yi mu'amalar arziki. Amma daga baya an ɗauka abinmu na ɗan lokaci. Da ga Allah ya sa albarka abin, sai kuma a koma faɗa. Sai a ce ɗan dambe kaza, sai a ce ɗan dambe kaza, sai a ce ma ɗan damben Kano ma ya dawo gida, sai a ce ma ɗan damben Katsina kaza. Imagine wa baban shi ake. Ɗana ne. Uban shi ba da shi ba. Ni na fara ɗaure mai hannu. Amma sai da aka je yaron ya je Kano, aka faffaɗa masa abubuwa da dama. Ban damu ba, ya zo sakawa gaba na yana kuka, ya ce an ce kaza, an ce kaza, ka tashi ka tafi ka yi hidimarka. Ni ba ɗauki wani iyasi. Kuma duk wannan bata ja ni daina ganin girman mutum. Sai ni in na ce ɗan dambe ya zo, sai a hana shi. Yau in da rago ne ni, da damben Katsina bai yi ba. Duk duniya tana son Ramadan ya zo. Duk duniya tana son Alhassan ya zo. Duk duniya tana son Shago ya zo. Sai ake hana su zuwa Katsina. Su je ko ina banda Katsina. Amma sai na ga kai, ai da abin da rai yayi, rai na iya yin shi. Yau ga shi damben garin Katsina an ci naira miliyan 2, ba kowa ya yi ƙarin da cikinsu ba. Kuma duk na sani rayuwar Ramadan da zuciya tana son Katsina. Ana hana shi. Amma ko da aka zo aka yi wannan matsalolin waɗannan ya zafi, ni ba hana 'yan mage ya je jihar Kano ba. An kira ni zai damben gasa. Ya zo ce masta zan yi dambe Kano. Amma aka ce Ibrahim ka je ka yi damben ka. Kuma aka ƙara kiran ya ce in gobe aka kira zan ce je damben shi mana. Ai in yawa ne ya nuna shi iliminsa kaɗan ne, kai nuna naka mai yawa ne. Duk abin da Allah zai ba ɗan adam zai ba shi. Wallahi Ali ɗan jarida, mun gode ma Allah. Wanda akwai wanda in aka ce an daina dambe a Najeriya, bai da abin da zai yi. Shi yasa ka ga muke jajircewa mu gyara damben. Kuɗin mu muke zubawa, ba in mun samu Allah ne, in mun rasa Allah ne. Ka san ni ina dambe, ka san ni ba ni. Ka taɓa jin inda na hito na yi magana? Kuma ni ina da dambe da kasan taron daba haka yake. To Allah ke san mu da wannan al'amarin. Ba wani wanda nake kwana da shi. Shirye muke da in dai mutane za su yi abu na tsakani da Allah. Muna da manya, muna da shugabanni, akwai iyayen gidanmu. Kai da kake uban gidana da kaga ba ni jin maganar ka, sai ka tambayi kanka me. A yanzu nan ba liya ba ne ba, ai yaro na ne kuma ƙanina ne, ina baya damar shi.
Liya kaɗai yana iya sa ni iyo gidan dambe in yi abin da ban niyya ba. In na gaskiya ne. Ali Ramos kaɗai zai iya tankwara ni a gidan dambe ya ce kaza. Akwai yaran da za su yi laifi a gidan dambe in yi faɗa. Idan suka yi laifin da ya kamata a tsaye da su. Kawai Ali Ramos zai masta na yanke hukunci wani kaza ne ya bani haƙuri na bari. To Allah ya tsare gaba. So haɗin kai zai iya yiwuwa. Abu ɗaya ne. Ku ɗan YouTube aka kan ku ya haɗu.
Da saboda ai mu ba harkar dambe muke ba.
A harkar dambe kuke.
Eh, a misali mu ba ƙungiyoyi ba ne.
Ba ƙungiya ba ne ba.
Eh.
A duka harkar duniya daidai da mai sai da fiye wata gidan dambe wani bai san wani. Amma aka wanke zukata ina ƙare ce ba ni leda ku. Amma in ina baƙin cikin wane ya samu, ni ma Allah ba zai bar samu na ba. In ina baƙin cikin ka shi ita hasada ɗan adam gane take gaba. Wallahi duk in kai ta kai take ci. Amma in za mu zo mu haɗa kai tashin farko damben mu mai fifa. A ɗauki su Alhaji Tanko su zama fifa. Ka gane? Su Sarki Ɗan Isa, su Aminu Mai Unguwa, su Alhaji Kabiru da Gazo su shigo. Alhaji Kabiru da Gazo yana son dambe. Ka diba duk inda ake dambe Alhaji jirgi zai hau. Ya kamata a ce Alhaji yana da kwantar da su Alhaji Tanko. Amma ya aka yi aka hana Alhaji Kabiru ya rabu su Alhaji Tanko? Me kenan? Fassara mun magana.
Ana ganin kamar shi Alhaji Kabiru ba mazauni ba ne. Bayan ba mazauni ba ne kuma ba ma ƙasar yake ba. Kuma ya aka ka fahimci cewa ka san ka gane cewa ba sa tare? Ana ganin kamar suna tare.
A'a.
Kila kai ne ba ka fahimci suna tare.
A'a, ba sa tare. Shi an ƙi bari ma ya raɓe su. In bari aka yi raɓe su bi ma'ana in ya shiga jikinsu.
Kana ganin ba uzurrukansa ne kuma suka hana?
Ba uzurin mutum nawa ne yake waje? Alhaji kowa da kowa ne yake? Ya yake aikuwa da abin alheri in za a yi? Wanda ke Saudiya da wanda ke Nijar wane ya nisa?
Wanda ke Saudiya.
Alhaji kowa da kowa yana zuwa. Alhaji Abba Alhaji Kabiru daga zo ya hulɗa da su Alhaji Tanko. Ya zo ya zuba arzikinsa a gyara dambe. Ba ka ce iyakai ba ya zo zai saka kuɗi a gidanka. Ka bar shi ya je ya taimaki Ali Zuma, ya tafi ya taimaki Aminu Ɗan Auta, ya tafi ya taimaki Ɓamɓarewa, ya tafi ya taimaki Sokoto, ya tafi ya taimaki Kebbi. Ka bar shi ka daina hijacking. Kai ma na wani bai je ya taimake ka ba. Ya ka tafi wani suke taimakon Kano. Ba ɗan Katsina ba ne. To a bari a zo Alhaji Kabiru daga zo lalle ile yanzu zan ga Alhaji Tanko ya kai mai katin gayyata su zauna. Saboda mun yadda duk dajin da duk ƙwaron da a cikin daji ko dole barin giwa ne. Duk mai son dambe yana tare da Alhaji Tanko. So da Allah da Annabi mu cire son kai. Mu haɗu mu zauna da iyayen gidanmu a ware ma damben shugabanci a yi fifa. In aka yi fifa in kai ba daidai bai zama akwai inda za a ma hukunci. So in muka yi haka in Allah ya so ya yarda za a samu haɗin kai. Sai dai in aka samu wannan haɗin kan to in kai kai bore kai kai da wannan mutane. Amma ba za a abu babu fifa ba.
Haka ne. To Aminu Ɗan Auta, lokaci na hararan mu. Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Aminu Ɗan Auta, Aminu Nastan Dambe, ƙungiyar damben kuma jihar Katsina.
To sai magana ta ta ƙarshe.
Amma na san a cikin minti 1 Aminu zan baka kar saboda lokaci na hararan mu.
Magana ta ta biyu, mawarauta labarai hirar da na yi duk wanda ya yanke wani wuri Allah ya yanke shi. Wanda duk ya datse mani wuri bai ɗora wani abu ba Allah ya isa.
To masu kallo, ko 'yan jarida kun ji abin da Aminu Ɗan Auta ya ce. Masu kallo, ku biyo mu a wannan shafuka namu Ali Ramos da kuma Ashafan Kiɗa Ɗan Bube da kuma Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a wannan tattauna tamu da Aminu Ɗan Auta Nastan Dambe da ke jihar Katsina kuma ƙungiyar damben jihar Katsina kuma ɗan auta na ƙungiyoyin damben Najeriya.
Mai kuma magana da yawun ƙungiyoyin damben Najeriya.
Ko ko me a ka cire ɓanɓarewa ɗin kenan.
A shi ai ɓamɓarewa ai sarki ne.
Ok, sarki ne.
Ni mai magana da yawu ni ba na ɗan.
Ok, kai ne fiyaro ɗin ƙungiyoyi kenan.
Yawwa kuma ɗan autan ƙungiyoyin damben Najeriya.
To haka ne.
Kuma ƙanin su Mamman Bashir ɗan Liti.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai sunana Aliyu Muhammad ne ke kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum. Sai kun ji mu mu ƙara haɗuwa a wani lokaci kuma wanda ba wannan ba.